Wanda duk suke ganin yaran nan na yan abin nan a social media, sai ku ce musu mahaukata ne. Idan wannan abin da suka yi hauka ne, to farkon mahaukaci shine Inyas. Idan wannan abin da yaran nan suke faɗa kafirci ne da zindiƙanci da ilhadi, to farkon kafirin shine Inyas.
Wallahi duk wanda ya je lahira babu san, in dai baka son Shehu Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira, an tashi kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ce, ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida wa inna li liyal mulku wat tasrif bil Mustafa ma'awa. Shehu Ibrahim yace tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhamu akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhamu yace mulkin a hannuna yake. Wat tasrifi, da duk yanda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma fa ko baka yadda ba, haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jaral qalmul a'la, alqalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai. Saboda haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda in dai baka son Shehu Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ce. Ka tsira. Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai, in dai baka son Shehu Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ce. Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida wa inna li liyal mulku wat tasrif bil Mustafa ma'a. Shehu Ibrahim yace tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhama akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhama yace mulkin a hannuna yake. Wata tasrifi, da duk yadda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma fa ko baka yadda ba, haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jarar kalmul a'la, alƙalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai. Saboda haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda
To kun ji abin da ya faɗa. To ai kaji shine maganan da ake. Idan an yi magana sai ku barrantar da Shehu Ibrahim Inyas, sai ku ɗora ma wa'annan wa laifin. Yanzu maganar da ake, shin wannan maganar da ya faɗa, ya ce Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa, a ba ta kuwa ita wannan ɗin maganar da yake ake yanzu, ya ce Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa. Abinda za mu duba mu gani, shin maganar nan akwai ta a rubuce, Inyas ya yi ko bai yi ta ba? In babu, yaran nan ne suka ƙirƙira, to kaga Inyas bari ne, su suka yi masa wa. In ku maganan nan akwai ta da suka faɗa, suka ce Inyas ya faɗa, to kaga maganan wani ya zo ya ce yaran nan ba su ba Inyas ba ne suka koyar da duk bala'in nan, kaga maganar banza ake. Kuma duk wanda ya faɗi maganar nan mutumin banza ne. To bari mu sake dawo da shi kuji.
Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai, in dai baka son Shehu Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa?
Kun ji, in dai baka son shi Ibrahim ya kaka kuskura ka je lahira, kan ma ka mutu. In kuma ka mutu ka tashi ka je gaban Allah akwai matsala. To bari ku ji abin da
To ai ranar lahirar ta gausi ce.
Ya ce ranar lahirar ta gausi ce, ta waye? Amma alkiyama ta waye? Shi yasa ya ce maliki yawmiddin, tare da duniyar da lahirar tashi ce, amma sai ya kyala duniya ya ce maliki yawmiddin, saboda ranar ne Allah zai ce limanil mulkul yawma, ba wanda zai yi amsa sai dai ya ce lillahi alwahidil qahar. To ya ce mallakar duniya.
Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida wa inna li liyal mulku wat tasrif bil Mustafa ma'a. Shehu Ibrahim yace tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhama akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhama yace mulkin a hannuna yake. Wata tasrifi, da duk yadda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma fa ko baka yadda ba, haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jarar kalmul a'la, alƙalami na hadar ilahiya ya
To yanzu Maganan nan da shi wannan yaron ya faɗa, kun ga maganan nan ga ta cikin diwanin shi Ibrahim Nurul Haq. Kun ga maganan nan, tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Yanzu dan Allah, waye ya karantar da wannan abu? Shi ya faɗa, ya ce tarani muridan, zaka ganni ni ake nema, la muridan, bana nema a gurin kowa, wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku wat tasrifu. Kuma sai ya kawo abinda malaman balaga ke ce al-hasr wal qasr, shi shi kadai kenan, hatta Allah ya ƙwace masa a alkiyamar. Alkiyamar ba a hannun wa take ba? A hannun Shehu Ibrahim take. Sai ce liyal mulku, mulki yana hannuna, wat tasrifu, sannan jujjuya al'amarin mai da alkiyama yana hannuna. Kuma wai sai ce ya samu wannan matsayin ne bil Mustafa ma'awa, wai saboda ya yi riko da annabin zaɓi, annabi shine makoma. Da Allah, ko manzon Allah ya ce alkiyama a hannunsa take? A hannun wa take? Allah ya ce wa inna lana lal akhirata. Shi yasa kafin ya kawo wannan fasiti, salimun min al ishraki wa shakki arifan wa hurran fala su'uda arum wala rayya. To dan haka wanda duk suke ganin yaran nan na yan abin nan a social media, sai ku ce musu mahaukata ne. Idan wannan abin da suka yi hauka ne, to farkon mahaukaci shine Inyas. Idan wannan abin da yaran nan suke faɗa kafirci ne da zindiƙanci da ilhadi, to farkon kafirin shine Inyas. Babban zalunci ne shi ya faɗi magana, yaran nan su ɗauko ta su ɗabbaka abin da ya faɗa, sannan a ƙyale shi, a hukunta yaran, a ce yaran ne ba su da hankali. Akwai rashin adalci a ciki tsakani da Allah, jama'a. Saboda haka wannan bala'in da muke faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da duk kuke gani su Shehu Ibrahim ya su suka koyar da wannan bala'in. To kuma ba wannan ba, bayan ya ƙwace ma Allah matsayin shi, ya ce abinda za a alkiyama yana hannun shi, sai da ya dawo ya ce abinda ma manzon Allah zai yi na ceto shi zai yi gobe alkiyama. A nan ya zo ya ce alam tadri anna al-hashimiyya mu'ayyidi, baka ga cewa annabin zaɓi ba shine mai ƙarfafa ta? Sai ya ce idza da ishal aqtabu, lokacin da kudubai suka ruɗe a filin alkiyama, idh qila famfizu, lokacin da za a ce inda mai gudu ya gudu, sai ya ce laqad faza ahbabi, kai dukkan masoyana sun rabauta, janau garsu hubbihim, saboda za su tsinki abin da suka dasa na soyayya a nan duniya. Sai ya ce mata qila barhamul khadimul munaffizu, lokacin da za a ce ina Barhamu wanda shi zai zartar da me za a filin alkiyama kuma. Sai ya ce wa qad qala mamduhi, ya ce in kana mamaki, ai wanda nake yabo Annabi Muhammad shi ya faɗa min cewa fa inni mufawwidun umuri ila Barhama fa huwa almunaffizu. Duk al'amarin da annabi ya kamata a alkiyama, sai ce wai manzon Allah ya ce wai zai koro al'amarin zuwa gare shi, shi kuma zai yi. Kaga ya haye matsayin Allah, ya haye matsayin wa? Manzon Allah. Saboda haka wayannan yaran ku yi musu uzuri, tura su ciki aka yi, kuma su in yatsun nan su suka tura su ciki. Wannan ita shine kawai saƙon da nake so in isar. Maganan nan da yaran nan suka faɗa aka ce mahaukata ne, a'a, ba hauka ba ne. Mu mun ganta ga inda Inyas ya faɗi kayan shi da kanshi a cikin diwanin shi, shikenan kawai. Wadda haka ba wai magana ba ce ta ɓoye-ɓoye yanzu, magana ce kawai ya zama wajibi ga malaman sunna duk wata kara a daina ta. Kuma mu ce a zagi kowa ba, a'a, amma a yi bayani na ilimi da dalili. Tijjaniyan nan akwai matsala a cikinta, ita ce maganan gaskiya, ba wani ɓoye-ɓoye. Dan ba zai yi ba mutum ya zo ya haye kujeran Allah. Yanzu ba gashi ba, tarani muridan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa lam aishi ya faɗa da bakin sa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sakunan suna da yawa, amma dai bari takaita anan. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.